Ƙungiyar tuntuɓar juna ta dattawan Arewa ta yi kira ga gwamnatin tarayya ta ayyana dokar ta ɓaci kan ɓangaren wutar lantarki daidai lokacin da yankin ke ci gaba da kasancewa cikin duhu sakamakon rashin wuta. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar Tukur Muhammad Babe ya fitar ta yi zargin cewa da gangan gwamnati ta watsar da al'amarin lantarki a yankin Arewa domin ƙara jefa harkokin kasuwanci cikin matsi. Ƙungiyar ACF ta bayyana mamakin cewa me yasa Arewa, ganin yadda yankin ke samar da lantarki mai yawa a ƙasar nan, amma ake kasawa ba tare da ba ta kaso mai yawa ba. Da yake tsokaci kan rashin lantarki a yankin na Arewa, Comrade Hafizu Sunus Sanka, ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya wanda suke da ofishinsu a babban birnin Geneva, ya ce suna zargin gwamnati da ƙirƙirar wannan matsala da gangan. Tsohon shugaban ƙungiyar kwadago ta jihar Kano, Comrade Ali Munir Matawalle, ya yaba game da mafi ƙarancin albashi da gwamnatin jihar Kano ta yi. A wata hira da ya yi da manema labarai, Matawalle ya ce kuɗin da gwamnati ta ayyana a matsayin mafi ƙarancin albashi a jihar abu ne zai taimaka ma'aikata. Sai dai ya yi kira ga reshen ƙungiyar NLC na jiha ya yi ƙoƙarin ganin al'amura sun tafi yadda ya kamata. Shi ma a nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar 'yan jaridu reshen Kano, Suleiman Abdullahi Dederi, ya ce sun yaba da yadda gwamnan Kano ya sahale mafi ƙarancin albashi, ya kuma buƙaci kafofin labarai masu zaman kansu su bi sahun na gwamnati domin inganta rayuwar ma'aikatansu. Gwamnatin jihar Kano dai ta amince da mafi ƙarancin albashi naira 71,000 da zai fara aiki a watan gobe. Majalisar Ƙaramar Hukumar Wudil ta naɗa sababbin jami'an da za su kula da harkokin gudanarwa. Majalisar ta zaɓi Bashir Shehu Aliyu na mazaɓar Acika a matsayin shugaba, inda Abdulrazak Ahmad Indabo zai zama mataimakinsa, sai kuma Murtala Lawal Lajawa wanda ke shine shugaban masu rinjaye, sai Kamilu Adamu Suleiman mai tsawatarwa a majalisar. Sakataren ƙaramar hukumar ta Wudil kuma daraktan harkokin gudanarwa, Alhaji Ismaila Tajo, ya ce an yi zaɓen bisa jagorancin shugabancin majalisar Alhaji Abba Muhammad Tukur, kuma mambobin ƙungiyar sun bayar da dukkan goyon baya. Da yake jawabi jim kaɗan bayan karɓar rantsuwa, sabon shugaban majalisar Bashir Shehu Aliyu ya ce a shirye yake wajen samar da ayyuka managarta waɗanda za su ciyar da ƙaramar hukumar Wudil gaba, tare da jan hankalin al'umma da sauran mambobin majalisar da su ba da dukkan haɗin kan da ya dace wanda zai ɗaga darajar ƙaramar hukumar. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'in yaɗa labaran ƙaramar hukumar Nasiru Habu Faragai, ta bayyana cewa taron rantsuwar ya samu halartar jagororin ƙaramar hukumar da sauran ma'aikatan ƙaramar hukumar. Tsohon shugaban ƙungiyar kwadago ta jihar Kano, Kwamarat Ali Munir Matawalle, ya yaba game da mafi ƙarancin albashi da gwamnatin jihar Kano ta yi. A wata hira da ya yi da manema labarai, Matawalle ya ce kuɗin da gwamnati ta ayyana a matsayin mafi ƙarancin albashi a jihar abu ne zai taimaka ma'aikata. Sai dai ya yi kira ga reshen ƙungiyar NLC na jiha ya yi ƙoƙarin ganin al'amura sun tafi yadda ya kamata. Shi ma a nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar 'yan jaridu reshen Kano Suleiman Abdullahi Dederi ya ce sun yaba da yadda gwamnan Kano ya sahale mafi ƙarancin albashi, ya kuma buƙaci kafofin labarai masu zaman kansu su bi sahun na gwamnati domin inganta rayuwar ma'aikatansu. Gwamnatin jihar Kano dai ta amince da mafi ƙarancin albashi naira 71,000 da zai fara aiki a watan gobe. Jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce zaɓen ƙananan hukumomi da jam'iyyarsa ta gudanar a Kano tarihi ne maimaita kansa. Ya ce ba a daki kowa ba, ba za a zagi kowa ba, babu wani faɗace-faɗace. Kwankwaso ya ce sun san cewa jam'iyyun hamayya na iya ɗaukar matakin shari'ar siyasa, su ma ba su bari an bar su a baya ba. Hukumomin Kano sun san halin waɗansu, musamman 'yan APC, shi yasa hukumar ta garzaya kotu saboda ta samo kariya. Dama an sanya rai za a iya irin wannan. Aka ba da hukunci mai ƙwarin gaske wanda ya sanya wa duk wanda zai kawo wa damuwar. A safiyar yau Litinin dai shugabannin ƙananan hukumomin jihar Kano 44 za su shiga ofis domin fara aiki ga dangadan bayan gwamna Abba Kabir Yusuf ya rantsar da su a ranar Lahadi. An gudanar da bikin rantsarwa a fadar gwamnatin jihar a gaban manyan kusoshin gwamnan jihar da wakilan sarkin Kano da sarakunan Gaya da na Rano da na Ƙaraye. Zaben jihar Kano na ƙarshen makon jiya ya zo da matuƙar takaddama da babbar jam'iyyar adawa a jihar wato APC ta samu umarnin kotu da ya rusa shugabancin hukumar zaɓen Kano. Hukumar zaɓen jihar ta bayyana jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar ta lashe zaɓukan dukan shugabannin ƙananan hukumomin jihar 44 da ma kansiloli 484. Jam'iyyar APC mai hamayya a jihar bata shiga zaɓen ba. A ranar Talata ne wata babbar kotun tarayya a Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Simon Amobeda ta rushe shugabancin hukumar zaɓe bisa dogaro da hujjojin da aka gabatar mata na rashin cancantar shugabannin hukumar bisa kasancewar 'yan siyasa masu ɗauke da katin jam'iyyar NNPP. Wani ɗan jam'iyyar APC, Honorable Aminu Tiga, da jam'iyyarsa ta APC ne dai suka shigar da ƙara inda suka roƙi kotun da ta rushe shugabannin hukumar zaɓe na Kano bisa kasancewarsu 'yan jam'iyya mai mulki.